Waɗannan su ne yara ƙanana da ake zargi da ɗaga tutar Rasha lokacin da aka gudanar da zanga-zanga ta End Bad Governance a watan August da ta gabata, yanda aka gabatar da su a kotu. Ana zargin su ne dai da cin amanar ƙasa, saboda haka za su fuskanci hukunci. To amma ba a nan gizo ke saƙar ba, ana zargin cewa an hora waɗannan yara da yunwa matuƙa, inda in ka kalle su za ka ga kusan da yawa daga cikinsu sun rarrame, suna cikin baƙin yunwa sosai. Sannan wasu bayanai da ba mu da tabbacin sahihancinsu na cewa kowanne sai ya ba da miliyoyin kuɗi na belinsa kafin a bar su su koma gidan iyayensu. Wanda kuke ganin sa sunansa Very Dark Man, wani babban ɗan gwagwarmaya ne a kudancin Najeriya. Ya saba yin gwagwarmaya da shiga batutuwa irin waɗannan. Shi ne ma mutumin da ya fallasa yadda Bobrisky ya zauna a gidan yari bayan an kama shi, da yadda kuma ya ba da cin hanci har aka sake shi. To a yanzu dai ya shiga wannan lamari kamar yadda yake faɗa a cikin wannan bidiyo.
A flag. So you are charging all these kids for treason. Me, I just came out of cell and I was with them. That's the craziest part. This morning I was going to pee when I woke up. I was going to pee when I saw this boy. I was like, "These boys are children." So now we came to court. They could not grant their bail. They have adjourned the case. So where are they going to sleep? They are going to sleep.
Shi ma lokacin ya fito daga cell kenan bayan an kama shi saboda wani zargi, ya ga wannan yaran hankalinsa ya tashi matuƙa, yadda yake cewa ta yaya ma za a ce yanzu waɗannan yara wanda dukkaninsu ƙanana 'yan shekara 14, 13 da dai makamantan haka, su ina ma suka san ma menene ma tutan wata ƙasa da har su san cewa wai wannan shine cin amana. Yake cewa ai waɗannan yara ba su da ma cikakken ilimin sanin ma wane ne kansu da har da a cewa gwamnatin Tinubu ta kama su ta kulle su akan bisa wannan dalili. A yanzu haka dai mutane a shafukan sada zumunta suna ta ƙorafi, suna ta cewa ina manyan arewan suke, wannan zalunci da me ya kama haka. Amma a sharhin da ya kan wannan batu, Adamu Garba ya gano inda matsalan take, ya ce matsalan ai daga nan arewan take.
Wato da na ga yaran nan ƙanana wanda aka kama su aka kai kotu, abun nan ya dame ni sosai. Abu ne kuma wanda ya kamata duk wani ɗan arewa wannan abun ya dame shi. Kuma matsalan wannan abun yawanci zaka ga muna ta ɗorawa a federal government, muna ce gwamnatin tarayya kaza, gwamnatin tarayya kaza, gwamnatin tarayya kaza. Amma babban matsalan a cikin gida yake, mu arewacin Najeriya. Dole sai mun sake duba tsarin yadda muke tafiyar da al'amuranmu na gwamnatocin cikin gida. Yaya za a yi a ce zamani ya zo wanda waɗanda suke shugabantan al'umma, waɗanda suka san yadda za su ƙirƙiro da masana'antu ne da ayyuka da gina 'yan ɗan adam ko kuma 'yan adam na wannan wurare, wai mafi aksarinsu abin da suke shine a zo a karɓi kuɗi a nan Abuja kawai a je ana gina gadoji, ana yin manya-manyan hanyoyi, ana abin da bai dace ba, wanda ba zai ƙari al'umma da komai ba. An daina yayin wai a zaɓi shugaba a shekarar da muke cikin yanzu, ƙarni na 21. An daina yayin zaɓen shugaba wai saboda shi kawai yana cikin wannan fati ko kuma ya iya kaza. Ana zaɓen mutum ne saboda abin da zai yi wanda zai kawo ci gaban mutane. Arewacin Najeriya nan babu yanki a ƙasan nan da ya fi arewacin Najeriya arziki. Abin da ya kama daga Taraba zuwa Jos zuwa Kaduna ya yi Kebbi, Nasarawa, Sokoto, Zamfara, Adamawa, Borno, Bauchi, duk ko ta ina ka duba babu inda babu yanda za a iya kawo ci gaba mai ƙarfi wanda zai ɗore. Amma idan ka dubi wato abubuwa da muke generating in terms of economic value ko kuma wani abu, sai kai mamaki. Yanzu a revenue da aka bayyana kwanakin baya shekara 2023 da ya wuce, Lagos kaɗai abinda ta yi generating tiriliyan 1 da miliyan 100, biliyan 120, ya fi abinda gaba ɗaya arewacin Najeriya suka tara a matsayin tara. Lagos kawai. Yaya za a yi ba za a shiga talauci da matsala da wahala ba? Dole gwamnoni da muke zaɓa da shugabanninmu da muke zaɓa daga arewa su zo su yi representing namu a tarayya.
Dole ko mun ki ko mun so, sai mun zaɓi waɗanda za su iya kawo mana ci gaba, wanda za su kawo tsare-tsare da zai tada masana'antunmu da ma'aikatunmu da harkokin arzikinmu da nomanmu da ci gabanmu da yalwatanmu da kuma kare mana mutuncinmu. Saboda yanzu mun shiga wani level ne wanda gaba ɗaya ana ganin mu kara zube, 'ya'ya suna nan a watsa. Yanzu saboda Allah ku duba yara guda 76, wasu su 'yan shekara 10, wasu 12, wasu 14, dukkan su muna da 'ya'ya da suka girme su ma, wai su ne aka sa su a gidan kurkuku. Sannan muna da manya a arewa, kowa ya yi shiru. Haba, irin wannan abun ai ba abu ne mai daɗin ji ba. Kuma wallahi ina gaya mana, duk mutumin da yake blaming wani gwamnatin tarayya ko kuma 'yan kudu ko waye, duk bata lokacin shi yake. Mu ne a cikin gida ne matsalar take. Dole sai mun kawo gyara a cikin gida, yanayin tsari da muke zaɓen shugabanninmu, da su waye shugabannin, da menene suka iya, me za su iya kawatawa, ta ina za su iya kawo ci gaba, me za su hada, suwa za su jawo. Yanzu ko matsalar wuta da muka samu nan, ai ba magana ne na cewa wai muna kwance a arewa muna jira wai sai an ka tura mana wuta daga Niger Delta ba. Bayan muna da electricity bill da ya bamu dama, ya ce kowane jiha za ta iya zuwa ta nemo waɗanda za su zo su yi mata generating nata electricity kuma ta yi transmitting. Sannan a ce babu inda, idan kuka koma kafin a bamu mulkin mallaka, babu inda ake da industries, kamfanonuwa. Kai ka cire ma batun maganar mulkin mallaka, dawowar mu 1999 da aka fara wannan demokradiyya, kamfanoni da yawa da suke arewacin Najeriya kusan sun bi kamfanoni da suke Lagos. Sannan mun yi ministoci kala-kala, ministoci na harkar wuta, ministoci na harkar noma, mun yi shugabancin ƙasa kusan so nawa, so biyu a cikin wannan demokradiyya. Mun yi Yar'adua, mun yi Buhari. Amma har yanzu a ce wai bamu da wuta, bamu da ruwa, makarantu sun lalace, asibitoci sun lalace, masana'antu duk an rufe su, kowa ya daina. Wannan ba abun kunya ba ne? Ba haka aka san arewa ba, ba haka muke ba. Mutane ne masu kuzari, masu ilimi, masu son ci gaba, amma kowa ya je ya koma bacci, manya da yara, shugabanni wanda suke gwamnati da wanda ba su da ayyukan yi, mata da maza. Wai a ce ba za mu haɗa kai mu kawo wa kanmu ci gaba ba? Mutane kusan miliyan 150, wanda yanzu ya kamata a ce the entire West Africa wurin mu suke zuwa. Chadi in ba arewa ba za ta rayu ba, Niger in ba arewa ba za ta rayuwa ba, Togo, Benin Republic da nan Kamaru, duk gaba ɗaya a ce gaba ɗaya arewa ita take juya su. Amma wai mu ne gaba ɗaya yanzu. Kai, no, this is not the North I know, this is not the North we know. Manyan mu idan suka dawo, they will regret it. Dole mu haɗa kai, dole mu san yadda za mu kawo mafita kuma a cikin gida a arewa, da matsalar mu a arewa take, kuma dole mu magance wannan matsalar a cikin gida ta hanyar zaɓen shugabanni wanda suka san harkan kasuwancin duniya da kuma yadda ake tafiyar da tsarin duniya da siyasan duniya, saboda su jawo mana wadata a arewacin Najeriya ta ginu. Duk mutumin da yake gaya muku ƙasan da bata da ruwa ba za ta ci gaba ba, ƙarya yake yi. Ƙasashe da yawa ba su da ruwa kuma sun ci gaba. Ko nan Rwanda, Rwanda suna bakin ruwa ne, me yasa suka ci gaba? Ga ƙasashe da yawa suna ci gaba ba sa bakin ruwa a duniya. Ku zaga ku gani, abin da kuke producing shi zai jawo waɗanda suke bakin ruwan su zo su amfana da ku. Idan suka ga kuna da ƙoƙari, kuna da ƙwazo, kuna da kuzari, idan ba ku ba su. Saboda kuɗin ku za ku yi generating economic activity da zai sa ku shigo da abu daga bakin ruwa ko ku fitar da shi ta bakin ruwa. A zamanin Turawan mulkin mallaka, a arewa ake ɗiban kayan abinci su gyaɗa da sauransu, ake bi ta bakin ruwan ake fitar da shi. Kuma idan aka zo shigo da manya-manyan mashinoni da suke factory suke processing abubuwa, ta nan ake biya shigo da shi, shigo sake shigowa. A ce mun yi shugabancin Najeriya shekara 8, ko Baru Port ba mu karasa shi ba. Wannan Baru Port din mun kara dredging River Niger da River Benue ya gagare mu. Haba jama'a, wallahi kar mu yi blaming kowa, mu yi blaming kanmu. Sannan kuma way out shine mu haɗe kai, mu ga mun kawo kanmu mafita a matsayin mu na al'umma na mutanen arewacin Najeriya. Mu cire bambancin addini, mu cire bambancin kabilanci, mu cire bambancin bangaranci, wani North East, North Central, North West, duk gaba ɗaya mu ajiye su a gefe, mu tsaya mu haɗa kanmu, mu fitar wa kanmu mafita, mu yi wa kanmu kiyaman laili, saboda za mu iya gyaruwa, kuma za mu iya fitar da kanmu daga cikin wannan matsalar idan har muka yi abin da ya dace.
Allah ya kawo mana mafita. Assalamu alaikum.